Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne 29 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin bayanin da muke yi na halayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yadda Alkur'ani ya yi bayanin su da irin daraja da ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu kamar yadda ayoyin Alkur'ani suka nuna. Mun karanta ayoyi daga cikin Suratu Ali Imran waɗanda suke nuna abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa yaƙin Uhudu, da kuma irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin wannan waƙiya da yadda ta faru, da kuma daraja da Allah subhanahu wata'ala ya fito da ita a cikin waɗannan ayoyi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillahi wa liya'lamal mu'minin وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Waɗannan ayoyi da kuma ayoyin da suka zo bayan waɗannan dukansu suna nuna mana darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nuna mana matsayinsu, suna nuna mana irin martabar da suke da ita, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya tarbiyance su da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ayar da ta gabaci wannan ita ce ayar baiwa da Allah subhanahu wataala ya ce yayi wa mu'minai, ya aiko da Annabi cikin su domin ya kasance yana karanta musu Alkur'ani, yana kuma karantar da su hikima, sannan kuma yana tarbiyar su. To yana daga cikin tarbiyar da Allah subhanahu wataala ke ba mu labarin Annabi yana yi wa sahabbansa abin da ya biyo wannan yaƙi da kuma abin da ya faru. A ciki za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hikimar da ta sa abin da ya faru ya faru, har ya zanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun saba wani umarni nashi da abin da ya biyo baya na kisa da ya samu wasu da kuma raununuka da wasu suka ji a dalilin haka. Kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin ayar ya nuna cewa wannan abu iko ne na Ubangiji, ya nuna musu cewa mai iko ne akan komai, yana da iko ya ba su nasara ko da ba tare da yaƙi ba, yana da iko ya karya kafirai ko da ba a je inda suke ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma yayi wannan da izinin sa saboda me? Dan ya fito da mu'minai, wal ya'lam al mu'minin, dan ya bayyana mu'minai, a fahimci waɗanda suke mu'minai na gaskiya. Wa ya'lam al mu'minin wal ya'lam alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Kuma dan ya bayyana waɗanda suka yi munafici, da aka ce da su ku taho ku yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, aw idfa'u, ko kuma ku kare kanku, ma ku kare ƙasarku, ku kare ‘ya'yanku da matanku.
Wato idan ba za ku yi dan Allah ba, ku zo ku yi dan ma ku kare mutuncinku, ku kare 'ya'yanku, ku kare dukiyarku. Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Amma sai suka ce ai da mun san yaƙin za a yi da mun biyo ku. Wato suna cewa wannan fitar da kuka yi fita ce wacce mun san ba yaƙin za a yi ba, shi yasa ma ba mu bi ku ba, ko ba za mu bi ku ba. Ko kuma a'a, wannan abin da za ku fita kawai halaka kanku za ku yi, ba wani yaƙi ba ne wanda za a ce akwai yiwuwar a yi nasara. A'a, kuna so kawai ku jefa kanku ne cikin halaka, saboda mu ba za mu iya bin ku ba. Saboda haka ko kuma launa alamu qitalan lattaba'nakum, wato da mun sanya ake yin yaƙi, mu ba mu iya yaƙi ba, saboda haka ba za mu bi ku ba. Allah ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Su a wannan lokacin sun fi kusa da kafirci fiye da yadda suke kusa da imani. Wato duk da gashi suna bayyana su menene, amma kuma abin da suke aikatawa aiki ne irin na kafirai. Domin waɗanda za su bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bijirewa taimaka masa a lokacin da yake buƙatar taimako, a lokacin da hatsari yake fuskantar sa, babu shakka waɗannan ba mu'minai ba ne. Yasa alhum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abinda suke faɗa da bakin su ba shine a zuciyarsu ba, na cewa laula alamu qitalan lattaba'nakum, da mun san za a yi yaƙi za mu bi ku. Wannan ba shine a zuciyarsu ba, koda kuwa da gaskiya suka faɗa cewa da sun san yaƙin ne da sun bi su, ko da sun san yaƙin ne ba za su bi su ba. Ballantana ma abin da suke faɗa ba shine a cikin zuciyarsu ba. Sun san cewa ba yadda za a yi kafirai su yi wannan gangamin, su fito da makamansu kuma suna cike da haushi akan abin da ya same su a ranar Badar, mutanensu da aka kakkashe, shugabanninsu da suka mutu a wannan yaƙin, su fito da makamansu, su baro ƙasashensu, su kashe dukiyarsu, sannan kuma su zo kawai a zo a haɗu kuma a fita a rabu ba tare da an yaƙi ba. Sun san cewa wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka su kansu sun san abin da suke faɗa ƙarya ne. Shi yasa Allah ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah ne mafi sanin abin da suke boyewa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya farar da abin da ya farar tsakaninku da waɗannan kafirai don ya fito da waɗannan munafikai har a fahimce su. Waɗannan munafikai a lokacin da abin ya faru, kamar yadda littattafan sira da suke bayani, shine su ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da jama'arsa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da jama'arsa, lokacin da aka fito har an yi rabin tafiyar, sai suka ce kai, su ba su yi wannan fita ba, za su koma. Suke cewa wasu gari suke kawai wannan an fita ma zuwa za a je a dawo, ba yaƙin za a yi ba. A lokacin Abdullahi ibn Haram, mahaifin Jabir, ya biyo su yana cewa ku dawo, ya za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka? Ya za ku watsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake buƙatar taimakon ku? Ku dawo, ku dawo. Suka ce a ina, su ai sun san wannan fita da za a yi kawai za a je ne ko a mutu a banza ko kuma a zai ba a yi yaƙin ba. Saboda haka suka juya. Shi kuma a lokacin ke gaya musu, to ku sani Allah subhanahu wataala ba zai tozarta annabinsa ba, Allah ba zai tozarta annabinsa ba, ba zai wulaƙanta shi ba yadda ku kuke so. Saboda haka sai ya dawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, aka je aka yi wannan yaki na Uhud. To shi da Allah subhanahu wataala ya ce to wannan abu da ya faru dan a ƙara tora asirin su waɗannan munafukai ne su a fahimce su. Sauran annabi sahabbai suka tafi aka yi wannan yaƙi, abin da ya faru ya faru. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa duk waɗanda suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin, har ma waɗanda suka yi kuskuren da suka yi, su ne mumunan. Wato ba za ka kira su munafukai ba, saboda su munafukan sun riga sun bayyana ta hanyar ba su ma shigo ba, sun tafi su abinsu. Su kuma waɗannan su suka fito suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama har abin da ya faru ya faru. Abdullahi ibn Haram da mutanen da suka bi su suna kiransu cewa ku dawo, ku dawo, suna cewa ku dawo ku yi yaƙi, ko da ba ku yi yaƙi dan ku kare Annabi da addininsa ba, tunda mutanen nan sun kawo muku hari kuma ƙasar ku za su yaƙa, ku tashi ku yi yaƙi don ku kare ku kasa ƙasar ku, ku kare jama'ar ku, ku kare matan ku. Da suka kama matan ku da za su mai da su bayi, ƴaƴan ku da za su mai da su bayi, ku tashi ku yi dan wannan. Ce launa alamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, Suka yi zaman su a gida. Bayan an je abin da ya faru ya faru, an kakkashe wasu daga cikin musulmai, sai suka zo da kyakkyawa a kansu cewa su ne mutanen da suka ansa wa Allah da manzansa, alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum alqarh. Ga su da ciwo a jikinsu, wasu suna cike da damuwa da bakin cikin rasa ƴan uwansu. Abdullahi ibn Haram a wannan yaƙin aka kashe shi, amma da aka tashi fita har da Jabir ɗansa aka yi fitar ta biyu. Saboda haka duk da cewa ga abin da ya same su na ciwo da rauni da kisa da aka yi musu, wannan duk bai hana su sake ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a sake fita domin a je a kuma fafatawa da waɗannan mutane. Wannan babu shakka shaida ce babu wacce babu irinta. Shaida ce mai kyau da Allah subhanahu wataala ya yi wa wannan sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun tsaya tukuru, sun ba da jinin su, sun ba da rayuwarsu domin kare addinin Allah, domin kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Istijabu lillahi war rasul, sun ansa wa Allah da manzansa, wanda yake nuna cewa ansa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kiransa ansa wa Allah ne. Duk mutumin da bai ansa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to bai ansa kiran Allah ba. Shi yasa cewa Annabi shi ya ce su fito, amma kuma Allah sai ya kirawo ansa kiransa cewa ansa kiran Allah ne. Shi allazina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum alqarh. Sautari mutane suka cewa akwai abin da za su iya fakewa da shi su yi zaman su, amma ba su fasa ba. Min ba'di ma asabahum alqarh. Daga cikin waɗanda suka yi wannan fita akwai manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda dukkan ruwayoyi suka nuna. A cikin su akwai Sayyidina Abubakar, yana daga cikin waɗanda Allah ya ce sun ansa kiran Allah da manzansa. Hakanan akwai Sayyidina Umar, yana daga cikin waɗanda Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasul, sun ansa kiran Allah da manzansa. Hakanan akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Uthman ibn Affan. Hakanan akwai Talha ibn Ubaidillah. Hakanan akwai Az-Zubair ibn Awwam. Shi yasa Nana Aisha take ga Urwa dan Zubair ibn al-Awwam, take cewa wannan ayar alladhina stajabu lillahi war rasul, a cikin su akwai iyayenka biyu, akwai Abubakar, akwai kuma Zubair. Tana nufin kakanninsa. Abubakar kakansa ne na wajen uba, kakansa ne na wajen uba, afuwan, na wajen uwa. Zubair ibn Awwam shi kuma shine mahaifinsa, to shine Urwa ibn Zubair, shi kuma mahaifiyarsa Asma'u binta Abi Bakar. To haka shi iyayenka biyu suna ciki, yana nufin kakansa sayyidina Abubakar da kuma mahaifinsa Zubair ibn al-Awwam. To waɗannan manya-manyan sahabbai a ciki akwai Huzaifa ibn al-Yaman, akwai Abdullahi ibn Mas'ud da sauran sahabbai waɗanda sun kai wajen sahabi 70 wanda aka fita aka kuma sake komawa da su a wannan guri, kuma daga baya kafiran suka ji tsoro suka tafi suka fasa dawowa. To.
Kaga wannan shaida ce Ubangiji subhanahu wataala ya musu cewa istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum alqarh, allati lil ladina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Da duk suka yi kyautata daga cikin su waɗannan sahabban suka duk da wannan fitowa da suka yi yan kaɗan, an samu da wanda zai zo yake ƙoƙarin sa musu tsoro a ciki da fargaba a cikin zuciyarsu, ke cewa ai mutane abin nan kafirai fa sun yi wa gangan ku, sun yi wa taron dangi, suna so su zo su murtsuke ku gaba ɗaya su gama da ku, don haka ku ji tsoro. Yana so ya sa musu tsoro da fargaba da karaya a cikin ransu, amma sai wannan bai karya musu zuciya ba. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Kaga ne shaida ce Ubangiji subhanahu wataala ya bayar cewa imanin su hauhawa ya riƙa yi, imanin su karuwa ya riƙa yi, bai riƙa ja da baya ba, har ma a cikin lokacin da suke cikin tashin hankali babu wani abu na shakka da ya shiga zuciyarsu cewa yaya za a yi Allah ya mana alkawarin nasara kuma mu ga abu kaza ya faru mu. A'a, ƙara imani suka yi. Zadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka faɗi cewa hasbunallah, cewa Allah ya ishe su, ya ishe su komai, ya wadace su, wa madalla da abin dogaro. Wanda yake nuna shaida da Allah subhanahu wataala ya musu da cewa mutane ne masu dogaro ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. Suka dawo bayan sun fita, suka kuma dawowa Madina bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima garuma daga Allah, da falala daga Allah, kuma suka bi yardar Allah, wato suka samu sakamakon yardar Allah. To kaga wannan shaida ce da cewa waɗannan mutane abin da suka yi sun yi shi don Allah, kuma Allah ya yarda da su. Wattaba'u ridwanallah, sannan ce wallahu dhu fadlin azim. Allah ce Allah mai falala ne, falala mai girma. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafun in kuntum mu'minin. Ce wannan labarin da aka zo aka kawo muku, shaytan ne kawai yake tsoratar da ku, wato jama'arsa, yake tsoratar da ku mabiyansa, masoyansa. Da haka kawai ku ji tsoron su, ni ku ji tsorona, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Saboda waɗannan ayoyi guda 11 ko 12 tun daga laqad manna Allahu 'alal mu'minin zuwa nan, duk yana ƙara baka a taƙaice irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya mu'amalanci waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin lokacin da ake ga sun yi wani kuskure. Amma a hakan Ubangiji yana ba da labarin inda suka yi kuskure da kuma yadda Allah ya ɗaukaka darajar su bayan kuskuren da matsayi da suka samu. Kaga kamar Annabi Adam alaihi salam lokacin da ya kuskuren cin ‘ya'yan itatuwan da Allah ya hana shi ci, bishiyar da Allah ya hana shi ya ci. Allah ce fa asa Adamu rabbuhu fa gawa. Adamu ya saba ubangijinsa kuma ya saki hanya, ya bar ilimin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, shine fa gawa. Sai Allah ce thumma ishtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sai Allah kuma ya zaɓe shi, wato bayan laifin da yayi sai kuma zaɓin Allah ya biyo baya, ya yafe masa kuma ya shiryar da shi, wato ɗora shi kan hanya totar. To haka su ma waɗannan sahabbai bayan laifin da suka yi sai kuma zaɓin Allah ya biyo baya. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi darajar su da falalarsu kuma ya yafe musu, cewa laqad afa Allahu anhum, Allah ya yafe musu. Saboda haka sai ya zanto kuma a nan sun dawo da wata falala daban da wata ni'ima daban, ci fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah. Saboda haka a lokacin da za su yi wani abu na kuskure su kuma kaskantar da kansu ga Allah su tuba, to kuma lokacin darajar su ce take ƙara ɗaukaka, wato ɗaukakar daraja suke ƙara samu, ba ƙasƙanci suke samu ba. Saboda haka duk wanda zai ce zai lalibi wani kuskure da wani sahabi yayi ko wasu sahabbai suka yi dan ya ci mutuncin su, to wannan yana ƙoƙarin ya rushe irin yadda Alkur'ani ya suranta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana so ya rushe afuwar da Allah subhanahu wataala ya nuna yayi musu akan abin da suka yi na kuskure a matsayin su na mutane wanda suke ba annabawa ba, ba mala'iku ba, ba ma'asumai ba, suna iya yin su yi kuskure, amma kuma ba waɗanda suke dogewa ba ne. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan abin da suka aikata, suna sani cewa kuskure ne amma su tsaya akan sa. Saboda wanda zai ɗauko wani kuskure da wani sahabi yayi, in har ya tabbata ma kuskuren ne, Ya ɗauke shi a matsayin abin da zai ci mutuncin wani sahabi ko kuma sahabban ma gaba ɗaya. To babu shakka wannan yadda Alkur'ani ya suranta sahabbai gaba ɗaya ke so ya canza, ya nuna cewa Alkur'ani ya kwarzanta wasu mutanen banza alhalin ba haka suke, alhalin mutanen banza ne. Wato Alkur'ani ya kwarzanta wasu mutane alhalin na banza ne, da kuma babu shakka wannan in har mutum zai kudurce wannan, to wannan yana mutum zai jefa zai kai kan shiga kafirci. Allah ka tsare mu.
To amin su amin, malalla ya saka alkhairi.